أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin yardar Allah, yau ma Allah ya kaddara mana samun dama domin dora daga inda muka tsaya a cikin wannan karatu namu na wannan littafi mai albarka, Sharhu Usul Thalatha na bajimin malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wanda ya samu sharhin babban malami al'allama Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Allah ya ji gansu da gafara baki ɗaya. Yau da rason mu na 20 ne cif cif insha Allah, kuma za mu tashi a shafi na 18, wanda zan sakin layi na farko a ɓangaren abin da ya shafi bayani dangane da masail guda uku da mala ya ɗauko mana, wanda ta maka gama da abubuwa guda biyu ƙarƙashin sharhin da shi Sheikh Abdulaziz bin Baz yayi akan waɗannan abubuwa guda uku da ya sake tuna mana. Na farko, cewa mutum ya sani Allah shi ya halicce shi, ya azurta shi, kuma bai bar shi kara zuba ba, ya aiko masa da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda da ya masa da ya shiga aljanna, wanda kuma ya saba masa don haka ya tafi wuta, kuma da dalili akan haka. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Abu na biyu ya ce anna Allah la yarda, Allah baya amince, bai yarda ka tara shi da wani a cikin bauta ba, kowaye shi, mala'ika ne, makusanci, annabi ne da aka aiko, to Allah bai yarda ba shi ma wannan, da dalili cewa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Gaba ta uku wadda ya ce muke kai, anna man ata Allah, wanda diye wa Allah da wa wahhada Allah, a wanda diye wa manzan Allah da, afwan, wa wahhada Allah, ya kadaita Allah, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu. Ba daidai ba ne ya dinga nuna kaunarsa da soyayyarsa ga waɗanda suke wa Allah da manzansa karan tsaye, wato suke musu alkafara, suke saba musu, suke musu ta'addanci. To kai kuma ka nuna kana son su, kana matsayin mumini. Mumini baya wannan. To wannan sharhin ne da malam ya ɗauko yake mana, sai kuma lokaci ƙwace mana. To a ƙarƙashin wannan bayanin, malam ya ce su kafirai wanda suka shafi Yahudawa, Nasara, Majusu, waɗannan guda ukun ce ana iya zama lafiya da su, ba sai an yaƙe su ba. Ba yaƙi tsakaninsu da musulmi, amma akwai jizya. Jizya ne ta ce haraji, ba irin haraji namu na ƙasa ko na jiha da ake wannan kuɗi ne na raya ƙasa. Wani raya ƙasa ne wanda kana da wani abu na income, a ce to shikenan yanzu daga cikin wannan shekara ta yi, ko kana da ma'aikata, ko wani ma'aikacin ka yanzu yana samun albashi, to zai biya kaza. A'a, wancan na jizya ya sha bamban da wannan. Saboda haka wannan za a sa ne shi kuma ba wai zai kawo ƙauna ne tsakaninka da kafiran ba. A'a, hikimar wannan shine a sa musu dan a zauna lafiya da su, amma ku sani kuna ƙarƙashin kulawar mu, don haka za mu ƙyale ku ku zauna ƙalau bayan kun biya wannan jizya ɗin, sai kuma yi wa musulunci hidima da wannan kuɗin da aka samu. To kuma kun ga akwai nau'in wasu kafiran wanda ba wannan ba. Waɗannan in aka yi maka maganar ba Yahude, ba Nasare, ba Majusi, waɗannan duk suna da littafi, su ne Ahlul kitabi da ake magana. Kuma kamar yadda aya ta zo, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Cewa Allah ya ce ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba, ku yaƙe su. Allazina la yu'minuna billah, waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, haka ranar lahira, wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba sa haramta duk wani abin da Allah ya ce haramun ne, su halatta ma suke yi, wa rasulahu, haka wanda manzon sa ya haramta, wala yadinuna dinal haqq.
To babu su babu addini na gaskiya, ba sa kusantarsa. Min alladhina utul kitaba, amma daga waɗanda aka ba littafi, an ba su attaura, an ba su injila. Waɗannan za a yaƙe su ko kuma ba za ku yaƙe su ba, matuƙar hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, matuƙar suka ba da wannan harajin hatta kuma suna kaskantattu. Su kuma Majusawa, sunubihim sunnata ahlil kitab, abin da sunnanta ko kuma tafarki ko layin da waɗancan suke kai wanda zai sa a karɓi jizya a kansu, to haka su ma waɗannan Majusawa su ma suna daga cikin tsarin ahlul kitab. To a wannan sakin layi na farko, mala ya ce fa in abawul islam, idan sun ƙi karɓar musulunci, suka ƙi yadda, wal jizya, kuma suka ƙi biyan haraji, qutilu, don haka sai a yaƙe su. Amma za a yi ma'al qudra, tare da iko. Wani irin iko? Mun san shi musulunci ba kara zube yake ba. Mala ya faɗa ba, ba kawai kara zube ake tafiya ba, kawai duk abin da kaga dama ka yaƙo, kawai bari kama shi yanzu kawai shikenan, ai bai bayar ba kuma bai imani ba, bari ka kashe shi. A'a, ba ku da jagoranci, ba ku da shugabanci, kuna da shi. Ko ku biyu ne ko ku uku ne, kana kallo tafiya za ta haɗa ku, amma ka ce waye shugaba a cikin ku, sai kun tabbatar da mutum ɗaya. Don haka da an tashi za a yi magana, shi yake da ta cewa, kuma in ya ce ya zauna, ba yanda za a yi ya yi magana wani ya ce a'a wallahi mu ba mu yadda ba, ba zai yiwu ba. Kuma yana da damar shi kuma ya shawara da waɗannan mutanen da yake tare da su, su ne nasa sahabban, abokanan tafiya, abokanan shawara ne, a saurare su a ji menene. To haka kun ga kenan za a kai kotu, kotu ta yi hukunci, ko a'a za a fita yaƙi, jagoranci shi yake da wannan tsarin. Wa haza khassun, malam ya ce wannan ya keɓanta ne bi ahlul kitabi wal majus, da su waɗannan mazowa littafi da kuma majusawa, kamar yadda bayani ya gabata. Amma baqiyatul kuffar, amma malam ya ce kun ga sauran kafirai, wala tuqbalu minhu al-jizya, waɗannan waɗanda su ba su yarda da littafin ba, kawai yan kara zaba ne, to waɗannan ba za a karɓi jizya ba, za a karɓi haraji a hannunsu ba. Menene hukuncin su? Malam ya ce bal, bari dai, yuqataluna, za a yaƙe su, hatta yadkhulu fil islam, har sai sun shiga musulunci. Ga misalan su, malam ya ce kal wathniyina wa shuyu'iyyin. Wathniyin su ne pagans, wa abin nan ko maguzawa. Maguzawa yanzu ba guje shi bai da addini. Shi yasa za ku ga ko mu a nan idan aka fita wa'azin maguzawa, sai kai ta karo da kiristoci, sun je farauta, kai ma ka je farauta. Kana musulmi kana son ya musulunta, ya karɓi addinin musulunci, shi ma kuma kirista ya zo so yake karɓi kiristanci. To kun ga bai da addini ne, da nasu ne ai kun ga ba zai zo neman shi ma ya shiga nasa ba. Mu kuma ba namu ba ne, amma ga su siffa irin tamu, shiga irin tamu, yare irin namu. Idan da za ku haɗu a tasha ko a kasuwa, wani saboda tsabar shigarsa da rawani da babbar riga da dogon riga, wallahi lokacin sallah na za ka ce alaga ta malam ai mana sallah, amma kuma ba ma guje ne, bai san komai a cikin musulunci ba. Kuma akwai tausayi irin wannan. Shi yasa muka dinga cewa kun ga ƙarfafi gwiwar su masu fita wa'azin maguzawan nan, saboda su kiristocin nan wallahi ba ƙaramin kuɗi suke tanada ba, da kuɗi mai yawa su kai takin zamani na gona. To shi ka san mutumin ƙauye ko da taki, ka san shi da taki, in ba mai ƙarfin imani ba ba za ka shuna masa ya wuce ba. To ku ba su, su ma sai a taimaka musu. Ana rashin lafiya, maganin nan da za a saya kun ga ya tashin hankali ne, balle ma a gaba irin wannan gabar wanda ana ta tattalin arziki ba ranar karewa, ba ranar karewa. Allah ya sauke. To wasu yayin kuma waɗannan su ne 'yan gurguzu. 'Yan gurguzu su kawai harka ce ta political wane ne, religious wace ce haka. To tsari ne da na kafirci. To don haka waɗannan ba wani maganar jizya, sai a rabu da su. Wa ghairuhum, ma ya ce da wasun su, min asnafil kafara, Daga cikin nau'uka na kafirci, ma al-qudrati ala zalik, amma fa tare da iko akan haka. Shi yasa nace maka kawai ba ganganci zaka yi ba. Wannan liqaulillahi subhana, dan magana ce malam da yake ya ce a'a, akwai madogara, akwai hujja, ba da ka ake ba. Wa qatilu, Allah ya ce a yaƙe su, hatta la takuna fitna, har ya zamanto babu fitina. Me fitina? Shirka, ba kafirci. Kafircin nan a fitattake shi, a yaƙe su har ya kasance babu shirka a doron ƙasa. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, ya zama na addini gaba ɗaya ya zama na Allah ne kadai. Duka yanzu ma sai an yaƙe ka. Shi ba dan ma lalata irin na wanda ya bauɗe ba. Kun ga dai, wala in sa'altahum ko ma khalaqa samawati wal ard, me amsa su? Da yaqulun Allah. Da an tambaye su waye sama waye ƙasa, kuɗin bakin su kun ga za su ce Allah ne. Ga kuma ayar da Allah yake cewa, kul amman yamliku sama wal absara, ko wane ne wanda yake mallakar sama da ƙasa ko a haka, waman menene da Allah ya ce, waman yuhyil mauta ko waman yuhyil, waman yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy waman yamliku al amra ko waman yudabbiru al amra, wa yake jujjuya al'amura, wa yake fitar da matacce daga cikin rayaye, wa yake fitar da rayaye daga cikin duk me amsar? To fa qul afala tattaqun. Allah da kansa ya ce a faɗa masa, ce wai ku ba za ku hankalta ba ne, ba za ku ji tsoron Allah ba? Wannan kaɗai ya isa kun ga su ji tsoron Allah. Wanda ya yi ka babu kai, wanda ya ƙaga ka babu kai, wanda zai tashe ka ran alkiyama. To kuma sannan ka ce kuma arzikin nan in ka samu, lafiyar nan, kuma lokacin da ake matsa mutum fa Allah yake nema. Ku duba ko mota suka hau, ko jirgin ruwa, ko jirgin sama, Allah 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 Allah, ka hayar ka hayar ka hayar. Amma falan ma najjahu ila albarri idza hum yushrikun. Sai sun je satsan dauri tukunna, inda sun ji ƙasar ba za ta kurma ba, ba ruwa a wajen, to nan ne kuma sai su fara shirka. Kun ga ba su da gaskiya, ba su da mutunci ba waɗannan. Ku ji tsoron Allah. Ana kiran ku ne zuwa ga tafarki na gaskiya, da mu da ku sai mu tare sai me? Kun ga sai mu tsira gaba ɗaya. Eh, haka ake so. To wa qawluhu ta'ala ko wa qawluhu subhana, da kuma faɗa Allah madaukakin sarki, in firu khifafan wa thiqalan, ku fita yaƙi da masu nauyin ku da masu dama daman ku, da wanda suke da abubuwan fita mai yawa, da waɗanda kuma suke da ɗan kaɗan. Wajahidu bi amwalikum, Allah ya ce ku yi jihadi, ku yi yaƙi da dukiyoyinku. Sai an fita da dukiya. Ko yanzu nan muka gama magana akan me suke da suna maguzawa. Za a fita ga ƙungiyoyi nan malam na wa'azantarwa, amma wallahi ka tarar da su da ƙyar suke matsar jikinsu su nemi motar hawa, da ƙyar yanzu za su iya zuba fetur. Ko da can ma akwai ƙungiyoyi da yawa wallahi da na sani malam, wallahi kawai haraji suke wa kansu a wata. Wannan ɗan mai albashi ne, wannan ɗan kasuwa ne, to kawo kaza, kai ma kawo kaza. Sai nadir cikin al'umma akwai 'yan kaɗan waɗanda suke ba da gudunmuwa, wannan suna ba da dukiya kam tabbas. To amma sai ka ji mutane malam tunaninsu gaba ɗaya baya kan wannan. Ya mutum ɗaya zai shirye a hannunka ka ɗauka ba gama arzikin duniya da lahira ba. Mutum ɗaya jal wallahi a ce ya gane addinin Allah ta dalilinka, ai ba ƙaramin arziki kai ba. Amma sai ga tunanin mutane baya kan wannan ko babu ruwansu. Ita wannan dukiyar da Allah ya baka ba fa wai dan kawai ka cika kwanta ka yi aure ka yi mota ka yi gida shikenan ba, a'a, ai wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Nemi lahira, ka siyo lahira, ka sai aljanna, ɗauki kuɗin nan ka taimaki bayan Allah. Shi yasa ko cikin nasihar mu da muka yi na wannan makon, ga magana muka yi akan masu dukiya su dinga zakka kuma su dinga yin ta kamar yadda Allah ya ce su yi. Sannan waɗanda Allah ya ce a bawa ya kamata a dinga ba su, saboda za ka samu wani ma sauyi yake yi, ya ɗauka daga gidansa ya kai gidan abokinsa, shi ma abokin idan ya saboda haka shi ma ya kawo gidansa.
To ko a wuri ɗaya za ku yi ta juya abu? Idan an zo ana neman gudunmawa, taimakon masallaci, masallaci yana da matsaloli, ya kamata ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza, amma sai kaga ba za a yi ba. Ga 'yan adam suna neman kamar su faɗi, malam, suna ta tafiya wahalar rayuwa. Kullum gaya mana ake, na faɗa mana ba sabon albishir mai daɗi. Albishir ɗin da kullum ake ta faɗa mana marar daɗi. Yanzu ko wannan satin abinda Bankin Duniya ta fitar da lissafi, sababbin talakawa waɗanda suka shiga uku, an ce mutum miliyan 12. Yanzu fa ƙididdigar su ta nuna mutum miliyan 129. Yanzu muna nan a cikin talauci. Yawan amfanin talauci, sai na Umar cewa ya ce da mutum ne ya ce wallahi sai ya sare mar wuya. Saboda talauci ba abin nema ba ne. Kuma wasu su ne kawai suke morar rayuwar. Su yanzu 'yan World Bank da 'yan IMF da wace tsiya ce, ai su duk ta yi musu kyau, ta yi musu daɗi. Saboda me? Ana ta matse mu, al'ummar mu tana ta fita, suna zuwa masu yi musu girki, suna masu musu shara, suna yi masu, su kuma suna jin daɗi. Kun ga dai ko banza mun sake koma kangin bauta kenan. Dan Najeriya yanzu kawai zai gaya maka wallahi in ya je Libya ya fi jin daɗi, in ya je Algeria ya fi jin daɗi, in ya je Kuwait ya fi jin daɗi, in ya je ina ne Dammam wace tsiya ce, ya fi samun kwanciyar hankali saboda zai ci sau uku. A nan ba zai ci sau ɗaya. Ba tsoron Allah. Kuma ai ta faɗa, ai ta faɗa, su ko ba su gyara ba. Ba adawa muke ba, ba wani maganar adawa, kawai magana ce ta gaskiya. Kawai za ku gyara, ku gyara, kawai ku ji tsoron Allah. Ba a mulki da irin wannan abun. Mu muna da yaƙini Allah zai canja mana, muna da tabbas. Yanzu su abin da World Bank suke magana, nan da shekara 20 Allah ya duk za a fita daga cikin wannan matsalar. Malam ya ga kalle ne. Yanzu ka kwashe 60, kaga sai kana da 80, malam. Allah ya sauƙaƙe. Wallahi malam, ita kuma ta shugaban ƙasa ko ji abu da ta ce, mijinta ba shekar zoman nan ba, shi ma zuwa ya tarar. Saboda haka ku yi haƙuri nan da shekara 2. To ko nan da shekara 2, malam, mutum nawa ne? Wallahi al'azimu mutane na mutuwa saboda yunwa. Wallahi malam, za ga mutum kamar rashin lafiya ce take damunsa, lafiyar salau. Kana wai a sai paracetamol a bashi ya sha? A'a, a siyo shinkafa da taliya a haɗa a dafa masa da nama a bashi, zai warke. Shi wannan kawai ita ce bukatarsa. Muna da matsala wallahi. To yanzu kun ga a zo a jama irin wannan yanayin, malam, a ce wai sai wasu shekaru sannan na me? To amma mu Allah ya gaya mana, walau anna ahlul qura amanu wattaqaw, ko Allah ce ya la fatahna alaihim barakatun minas samai wal ard. Kawai da za mu ɗauki waɗannan abubuwan guda biyu, mu imani, mu ji tsoron Allah. Allah ya ce albarkatun da ke sama duk Allah zai buɗe zo mana su, wanda yake ƙasa Allah zai buɗe su duk su fito. Yanzu mu yi wannan magani, na ruwanmu da wani bature, na ruwanmu da wani bayahudi, na ruwanmu da wani World Bank? Wallahi ba ruwanmu da ita, wallahi ba ruwanmu, ko shugaban ƙasa ba ruwanmu da shi. Ya je ya riƙe ya ta tada dalar shi ta shafa, yana nan yana kallon mu za mu rayu. Fir'auna ma ba ya gama ba, annan Musa bai tsira ba, waye sanadinsa? Tun fa yana karamansa, yana yaransa ma bai zo ciki ba, aka ba shi labari, aka ce akwai wanda zai zo ya fatali da gwamnatinka. Da aka yi ga abin da ya fi masa sauƙi kawai shi kenan, duk ɗa namiji a cilla shi kawai kar ya rayu. Ku duba rashin mutunci, yara ƙanana ko yaƙi ake ba a taɓa su, mata ba a taɓa su, gine-gine ba a rugurguza su, gonakai ba a lalata su, bishiyoyi ba a musu illa. Amma haka ya sa fa aka dinga yanka 'ya'yan jama'a, 'ya'yan jama'a, 'ya'yan jama'a. To ana ja da Allah ne? Sai ga Annabi Musa ya rayu kuma an rene shi a gidan Fir'auna, a gidan Fir'auna kuma, wanda kuma shi ya sanadin tafiyarsa lahira. Ba ku da wata dabara da za ku gane, kawai ku ba Allah. Amma wallahi bature kai ku zai yabaro ku, su za su ji daɗi, ko kuma kuna son mulki. Da haka kuna magana 2027 su sake taimakon ku, da haka ku dawo. Mu ko muna gaya wa Allah muna da Allah, kuma za mu riƙe Allah, ko mun san Allah zai barar da ku in Allah ya yarda ba za ku sake yi ba wallahi. In dai wannan azaba ce, wannan wahalar ce, na rantse da Allah, in Allah ya yarda wallahi ba za ku koma ba. Yanzu ko a mafarki mutum yana bacci ka dake shi, ka tashi, ka tashe shi, ka ce wannan mutumin shi zai ƙara koma, kai ka kuma zaɓa sa.
Ha ba mala, ana cikin bakar wahala, iyayenka ba tsira ba, ƴaƴanka ba tsira ba, danginka ba tsira ba, maƙotanka ba tsira ba, abokanka ba tsira ba, duk wanda ka haɗu da shi fa wallahi sai ya yaƙe shi. Amma kar ka ɗauka wai nishaɗi ne, ba wani maganin nishaɗi. To malam, kana ɗan samu kana gurgurawa, mai mota ya ajiye mota, mai mashin ya ajiye mashin, mai keken ma ya ajiye keken saboda ba mai zai zuba ba, amma kayan gyaran keken shi ma ya yi tsada. Ya zai yi? Da yawa fa kowa malam so ake sai ya koma talaka. Na faɗa mana kwanan nan wallahi za ku dinga fara ganin mutane da haɗin bauta. Kun ga dai an daina haɗin bauta. Ka ga doguwar rigar mutum daban, wannansa daban, an daina. Ka ga mutum da maho ya zo saboda mai ya ɗauki zare da allura ya yi faci, babu. Amma alamu yanzu suna gwada mai, wallahi sai sun yi wannan. Wato wani hoton ɗan katun da na ga ake saka ba, tsohon shugaban ƙasa yana gaya shi wannan sabon shugaban ƙasa yana cewa ka daɗa matse su fa, har yanzu ba ka san suna anko. Eh, wai mata ba su daina yin anko ba. Allah kyauta, Allah ya ba mu mafita. Mu riƙe Allah, wannan tauhidin shine kawai. Duk tsarin bokancin nan mu ma, saboda mu ma wallahi da laifin mu. Ka zo ka tarar da talaka yana talauci amma yana nan yana bin bokaye. Ina kai na boka, ina ruwanka da boka? Me yasa zaka je wajen boka? Boka me zai maka? Ka samu mulki baka je wajen boka ba, amma yanzu da ka samu mulki kuma sannan ka dinga zuwa wajen boka. A ka riƙe Allah kan, kuma ka kankame ni'imar da Allah ya maka. Ba wanda ya ce ka saki ni'imar ka ta tafi. Ka kankame, amma kai ta gaya wa Allah, Allah kar ya kunyata ka kuma kar ya zagonye wannan ni'imar da ya maka. Wannan daidai ne. Amma boka wallahi ba zai iya maka ba. Amma ga sanan sai a ta zuwa wajen su, wallahi sai ta raba mutane da Allah. Shi kuma Allah idan ana irin waɗannan abubuwan na fasadi na barna, matsala ce. Kun gani? A ce kuma manya su za a dinga kamawa suna barna a doron ƙasa. Kun ga harka ta lalace. Zo na kwamishinan da ake cewa an kama na Jigawa da matar aure cikin kangoyen Hizba suna tuhumarsa. Me wannan? Kai babba a matsayinka na babba da zaka mutunta kanka, kuma a ce matar aure. Wannan ba shine barna fa da ake ta yi a bayan ƙasa. Kuma Allah yana son wannan? To waɗannan kuma wane ne? Shugaban ƙasa ne ko gwamna ne yayi? Ba shi, ba su ba ne. Ba su ba ne. Haka ake samu ƙasa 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 sai kai ta jin kawai barna barna, masu luwaɗi ba su bari ba, masu maɗigo ba su bari ba, mashawa ƙwayoyi da giya sai an masa magana cewa ɓacin rai ne ya sa shi. Wani ɓacin rai? Manzo Allah ya nuna maka mafita, idan ranka ya ɓaci ɗauki alƙur'ani, ranka ya ɓaci tashi kai sallah. Duk abin da ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya dame shi, saboda haka tashi yake hau sallah. To sai ta yaye maka wannan damuwar insha Allah. Allah ya ba mu mafita. To dan haka ku yi amfani da dukiyoyinku wa anfusukum, ku yi amfani da rayukanku fi sabilillahi wajen ɗaukaka tafarkin Allah. Zalikum khairul lakum, wannan shi yafi muku alkhairi in kuntum ta'lamun, amma fa in kun san haka. Wa qawluhu subhana, da kuma faɗa Allah madaukakin sarki, fa idan salakal ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma suka shuɗe. Waɗanne ne watanni masu alfarma? Malamai sun yi saɓani a nan cewa idan wannan watanni sun wuce, kamar yadda Malam Qurtubi ya kawo, watanni guda uku waɗanda suke jere su ne Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram. Waɗannan idan sun wuce to shikenan, faqtulul mushrikina, ku yaƙi mushrikai. Saboda a cikin watanni masu alfarmar ba a yaƙi, ba a yaƙi, ba a saɓan Allah. To idan waɗannan suka wuce shikenan. Amma abin nan Malam Tabari yake cewa watannin guda huɗu da waccan na gefen guda ɗaya shine wanne? Rajab. Saboda haka duka waɗannan cikin waɗannan, to idan suka wuce to faqtulul mushrikeena, ku yaƙi mushrikai, haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su, inda kuka same su, saboda haka ku yaƙe su. Wa khuzuhum, ku kame su, wahsuruhum, ku tsare su, ku daddaure su, wa qa'udu lahum kull marsid, saboda haka ku zaune musu hanyoyin su, duk wata hanyar ta sadarwa, hanyar waya, hanyar waye, duk ku karkatse waɗannan. Fa in tabu, amma Allah ya ce idan suka tuba, wa aqamu sala, suka tsayar da sallah. Kun ji abu na farko da ko al'ahd alladhi bainana wa bainahum as-salah, alƙawarin da ke tsakaninmu da kafirai sallah. An saka sallah sun zama me? Sun zama musulmai.
To in sun tuba suka tsaye da sallah, wa atu zakka, suka ba da zakka, fa khallu sabilahum, saboda haka shikenan ku ba su hanya, ku ba su dama yanzu. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Allah kenan. Kun ga duk sun yi kafircin, amma yanzu da suka ce sun tuba, Allah ya karɓe su? Ya karɓa. To malai ce wal ayatu fi hadha al ma'na kathira. Ayoyi suna nan burjik da yawa a cikin waɗannan ma'ana da ake bayani. Wa muraduhu subhana, manufar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma al-qudra ala dhalik, tare da iko a bisa wannan, li qawlihi azza wa jal, saboda Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah baya dora rai sai abin da za ta iya. Yanzu mu za mu ce sai sun biya jizya? Ba mu da wannan ikon saboda tsarin ƙasar mu. Haka ne? Yawwa. To don haka ya zami? Sai mu yi haƙuri. Amma sannan hankali muna nan, sai Allah ya kawo mana lokacin da gwamnati za ta zama to gwamnatin musulunci. Ina zama gwamnatin musulunci, duk wannan hayaniyar wallahi ta kare malam, demokaradiyya ta tafi. Allah ya nuna mana. To qauluhu subhana, sannan da fadar Allah, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Wa li'annahu sallallahu alaihi wa sallam, da ma'aikin Allah, lam yuqatil mushrikeena, bai yaƙi mushrikai ba, hatta qawi ala zalik, har sai da ya ƙarfafa haka tukunna. Thumma qala ta'ala, sannan madaukakin sarki ya ce fi akhir aya, a ƙarshen wannan ayar da ake magana akan ta, wanda shi ya kawo wannan sharhin, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. To a nan mala ya ce ulaika kataba fi qulubihimul iman, ai waɗannan su ne aka rubuta imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin min, kuma sannan aka karfafe su daga haka. Ubangiji ya karfafe su da wannan cewar lallai ga yanda za su yi. To sha'ani ne na addini a warware ki, ba san zuciyarka ba nawa ba, ba san ranka ba nawa ba, ba yanda kake so nake so ba. A'a, idan tashi za a addini kawai addini na gaskiya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu riƙe Allah da gaskiya, mu riƙe tauhidin nan, mu yi abin da zai tsiratar da mu, kar mu yi son zuciyar mu, kar mu yi son ranmu. Allah ta'ala ya datar da mu, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Duk damuwar mu Allah ka yi mana maganin wannan damuwa. Wannan musiba da ta faru da mutanen Majiya, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji waɗanda suka rasu, waɗanda kuma suke kwance Allah ya tashi kafaɗun su ya warkar da su. Akwai ma Nasir na Khalifa shi ma da ya rasu, muna fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, da sauran mace-mace da aka yi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.